Jama'a, assalamu alaikum. Duniyar mutuwa kashi na 9 daga Gudun Duniya TV. Na ce, to shin akwai wani abu da ya yi min amfani baya ga kalmar shahada? Ya ce eh, akwai. Nasihar ka ga matukin motar nan akan ya daina shan sigari. Dalilin haka ne Allah ya sanya kake jin kamshin miski a cikin kabarinka. Hakanan kiran mahaifiyarka da kai a waya. Duk kalma ɗaya da ka furta mata, ana rubuta maka lada ɗaya da ita. Hakanan kiran matarka da kai da ka sanya yarinyarka ma farin ciki sanda kuke yin waya. Amma bisa babban kuskurenka ga yarinyarka, an rubuta maka zunubi babba guda ɗaya. Na ce cikin tsananin mamaki, yaya kuma munanawa ta ga yarinyata? Ya ce, ka ce mata za ka dawo bayan lokaci kankani, baka ce insha Allah ba. Kaga anan kayi ƙarya tunda baka dawo ba har ajalinka ya sauka. Hakan yasa aka rubuta maka zunubi ɗaya na ƙarya. Inda a ce ka tuna kafin mutuwarka, da ka more. Na yi kuka na ce, ni na yi nufin haƙurar da ita bisa nesa da na yi. Ya ce, ai koma menene, kamata ya yi ka faɗi gaskiya, domin Allah yana son masu gaskiya, kuma yana ƙin ƙarya da maƙaryata. Ku matsalar ku ita ce kuma kuna sakaci. Sannan ya ce, hatta muguwar addu'ar da kai wa ma'aikacin jirgin saman nan an rubuta maka zunubi da ita, domin ka munana wa musulmi bisa abin da babu ruwansa a cikin abin da ya same ka na rasa tikitin jirgin da kai. Na ce, wayyo Allah na, duk manya da ƙananan laifuka na an rubuce su? Sai ya dawo yana cewa, tamkar yana son rarrashi na, me ya kai kyawun aikin hajjinka akai-akai? Hakika ita ce mafi girman abin da ya daga darajarka a wurin Allah. Hakanan umara da kake yi akai-akai. Na ce ina mai son jin hankalina ya kwanta, domin ya sanya ni na firgita bisa lamarin ma'aunina na kiyama. Wani aiki ne mafi girma wajen Allah da aka rubuta min? Ya ce, cikin falalar Allah gare ku, ko da kun aikata aiki mai kyau guda ɗaya, to ana ninka muku ita 10 ne, har zuwa 700, har zuwa ninkin ba ninkin. Mafi falalar ayyukanka kuwa su ne ayyukan da Allah ya fi so. Na ce masa, salloli 5? Ya ce tana cikinsu, amma har da azumin Ramadan, zakka, hajji. Wannan su ne mafi soyuwan abin da bawa zai kusanci Allah da su, kuma farillai wajibai sun fi soyuwa ga Allah fiye da nafiloli. Kuma yanzu zan gaya maka wani abu da kai wanda Allah ya rubuta maka babban lada baya ga farillai. Na ce cikin shauƙi, menene shi? Ya ce, za ka iya tuna wata rana kana umara cikin Ramadan, sanda kana ɗan shekara 20, lokacin ka fito daga masallaci mai alfarma, ka ga wani mutum yana sayar da kayan buɗe baki ga masu azumi, sai ka sayi na riyal 100 ka raba kyauta. Na ce masa, eh, na tuna, kamar jiya akai, amma wannan ya fi umara ta girma. Ya ce, zan tuna maka wata mata tsohuwa da ka ganta ba ta iya cakuduwa da mutane wajen karɓar sadaka da kake yi, sai ka je wajenta ka ba ta ɗauri 2. Na ce eh, hakika na tausaya mata ne ganin rauninta da shekarunta. Ya ce, to wannan mata daga Yemen take, duk addu'ar da ta yi wa Allah, Allah baya mayar mata, sai ya karɓa mata. Tana cikin mafi nagartar bayi, kuma ma'abociyar tsayuwar dare ce. Wallahi da za ta yi rantsuwa ga Allah, Allah sai ya cika mata rantsuwarta. To ta yi maka addu'a hakanan har lokacin da take shan ruwa, haka ta ci gaba da maka addu'a har yamma. Ita fakiriya ce, ba wanda ya damu da ita. Tare da ita akwai mala'ikun da ke kai addu'o'inta ga Allah. Bisa addu'o'inta da kyautatawarka gare ta, aka rubuta maka lada mai girma, aka haɗa maka ladan umararka, raba kyauta ga masu shan ruwa waɗanda suka yi azumi, da kuma kyautatawarka ga tsohuwan nan. Duk da ladan wannan tsohuwa da ka samu, nan take aka ɗaga shi zuwa sammai. Yana faɗa min wannan aiki da ne na taimaka ma wannan tsohuwa, ni kuwa ina zubar da hawaye, domin ni ban tsammaci komai daga gare ta ba. Ban san tana min addu'a ba, ban ma san tana da irin wannan matsayi a gurin Allah ba. Ya ce da ni, akwai wani abu ma bayan wannan da ya ƙara nauyaya ma'auninka. Na ce, menene shi? Ya ce, za ka iya tuna wata rana da kake tafiya zuwa Madina, sai ka haɗu da wani mutum a gefen hanya, sai ka tsaya don taimaka masa. Gashi ana tsananin zafi, motarsa ta lalace. Na ce eh, hakika na tuna wannan mutumi. Na tsaya ne bayan tausaya masa da na yi, ganin yanayin da yake, gashi cikin tsananin zafi, amma kafin ka ƙarasa, ai na ga sigari a hannunsa yana sha, kuma ai ba shi da sifan mutanen kirki. Ya ce eh, amma ai shi musulmi ne.
Kuma kai ka sani, kamar yadda annabinku sallallahu alaihi wasallam ke baku labari, duk wanda ya yaye wa musulmi damuwa daga cikin damuwar duniya, Allah zai yaye masa damuwa daga damuwar lahira. Don haka taimakonsa da kai da kuma yaye damuwarsa, duk da baka san shi ba, sannan kuma babu wani kusanci a tsakaninku, wannan ya zame maka garaɓasa, inda mala'iku masu rubuta kyawawan ayyuka suka dinga rigirgin rubuta maka lada a wajen Allah. Daga nan ne kabari na ya faɗi, wani haske mai ƙarfi ya hasko a gabana. Na soma ganin ayari-ayari na mala'iku suna zuwa wajenmu. In ka gansu, kai ka ce suna ziyartar mamata ne. Gashi ba su yankewa daga faɗin tasbihi, subhanallah, da tahlili, shine faɗin la ilaha illallah. A sannan ne aikina na ƙwarai ya ce min, yanzu Lailatul Qadr ta soma, mutane da dama za a rubuta su cikin an aljanna bayan ayyukansu sun kusan rubta su ƙololuwar jahannama, amma Allah zai ‘yantar da su, ya fidda su daga ‘yan wuta, ya sanya su cikin aljanna. To jama'a, ku sani dai cewa Duniyar Mutuwa kissa ce don wa'azantarwa da faɗakarwa gami da ankaraswa, wacce ta ginu bisa hadisai ingantattu, inda marubucinta ya jera su cikin kissa yanda za ka ga kamar gashi nan abin yana faruwa. Allah ya biya shi da alkhairi, ya kuma amfanar da musulmai da wannan aiki. Don Allah jama'a, ina so ku taya na addu'a ni da iyayena. Alhamdulillahi, mun kammala wannan aiki na karatun Duniyar Mutuwa. Allah nake roƙo ya amfane mu da waɗannan wa'azuzzuka, ya ba mu ikon guzuri mai kyau, ya kuma gafarta mana, ya tausaya mana, ya ji ƙan iyayenmu, kakanninmu, ƙannenmu da 'ya'yanmu, abokai da dukkan musulmai da suka riga mu gidan gaskiya. Ni ina tambayar ku 'yan uwa, don Allah, me kuka ƙaru da shi a cikin wannan doguwar tafiyar ta littafin Gudun Duniya TV? Ina mai ƙara sanar da ku cewa muna da group na Telegram. Ga wanda yake buƙatar shiga, sai ya je cikin Telegram ɗin shi ya searching Gudun Duniya TV, kada ya rarraba rubutun. Ubangiji Allah ya haɗa mu aljanna kamar yadda ya haɗa mu a cikin wannan rubutu. Sai an ku.